Yau na dawo kan harkoki na, a san mutum a san cinikinsa in ya bari.
Yau abin hawa ya hau ni. Yawwa. Kaga alhamdulillah. Kai. Kauɗi ga rana da ake a garin nan. Lahi ai sauƙi sai Kano. In dai ka je Kano to ba kai ba wahala. Kano nan ne za ka ji sanyi ka sha iska kuma ko da kenan fa addu'a ce take ratsa Kano wallahi. Yasa gaba ɗaya Kano ko kafiri ne zo Kano baya jin daɗin zama. Sai ka ga mutum ɗan durgu da hito in ba shi da hali na gari sai ya tsani Kano. Wallahi haka abin yake. Da ga mai mulki ya zama ɗan dugurgur da hiwan gik. Sai ga ya tsani Kano saboda tsabar aƙidarsa ta arna ce. Wallahi tallahi bari in shiga gidan da in ga me suka dafa a gidan domin ɗan ci. A'a kai kan uba.
Dan girman Allah ka haƙuri, dan girman Allah ka haƙuri, dan Allah ka haƙuri. Ni ba sata ne maka ba, ba sata ne ba, ba sata ne ba.
To ba Allah na ce ma ɓarawo.
Ban sata ba, sata ne ba, dan Allah ka haƙuri, dan girman Allah ka haƙuri. Ni ba ɓarawo ba ne dan Allah.
Ya mana.
Dan Allah dan Annabi ka
Kai fito waje.
Dan Allah dan Annabi ka haƙuri. Dan Allah ka kai mu komai.
Ya mana.
Eh.
A tsakanina da kai kaji na ce ma ɓarawo.
Baka ce mu ɓarawo ba.
To an ce da ma nan garin ba a ihu ɓarawo sai dai ihu kwarto.
What? Kai haƙuri dan Allah, ka rufa mu asiri.
Me ka je
Kamar yadda Allah ya rufa maka asiri. Wallahi tallahi ni ba ta mu komai ba. Na shiga ta ce mun ba ta lafiya. Ta fara mun cakulkul kenan karanta musallama. Dan Allah ka haƙuri.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Dan Allah ka haƙuri.
Wallahi tallahi ba dan
Dan Allah ka haƙuri, kai haƙuri dan Allah.
Ba dan garin nan Allah doka ce dukan kwarto ba, wallahi tallahi yana da ke kawai.
Kai haƙuri, kai haƙuri dan Allah, kai haƙuri.
Kaga daɗin Kano kenan da aka san musulunci, aka san tarbiyya, aka san biyayya, aka san darajar malamai, aka san darajar masallatai.
Mun garin namu ba a sani ba.
Kai Allah hen kauɗe kar tafi ko duk da doka ne dukan kwarto wallahi hen karya ka.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ha?
Ni na taɓa ka ai. Ai da ban zo gidanka ba za ka yi mu haka.
Kuma kai barin gya maka kai gwara kai Allah ya ka dogo ma a garin. Shi wancan gajeren mai mulkin ma kwartanci da kwartancin ya ci mulkin. Shi sa ya tsani Kano saboda garin musulunci ne.
Ni fa ban yi kwartanci ba, ta ba ta da lafiya. Ta ba ta da lafiya, kai haƙuri dan Allah.
Je ka.
Kai haƙuri dan Allah.
Je ka.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
A je ka. Ku garin ku doka ne dukan kwarto. An ce dama in ka ji an yi ihu kwarto ne. Ba ɓarawo a garin tabbas haka ne. Kuma kayi wa matata cakulkuli, ni ma kuma kayi min cakulkulin barin garin nan domin dole sai na koma Kano. A Kano aka san musulunci, aka san tarbiyya, aka san girmama na gaba, aka san darajar malami.
Check this out, right?
Kai ka zama wani iri yanzu, ne ma kake ma ka hana sallah kuma ka fara fasa butar sallah.
What? What's happening?
Allah mana tsari da kai. Dan mun an ce dama an kaga mutum gajarta sa ta yawa dole ka ga ya rena kowa. Allah wallahi saboda shi yasa Allah ya ma kira wani memory wai hiwan gig. Sai ka zagi Kano. Mu kuma ba za mu zage ka ba domin mun san darajar na gaba. Bin na gaba bin Allah amma ka je jiki magayi. Jiki magayi. In dai malami za ka ja da shi ka je ka ja da malamai. Ka kamo malami kowanne ne ka daure. Kuma kai ka ci gaba da zuwa kwartancin Allah ya kai ka wata jihar. Su basga ka. Kuma dole sai na bar garin nan domin an ce in ka ji an yi ihu kwarto ne.